Wani malami na taba ji yana ba da labarin wani yaro. Yaron an sa shi ya haddace karatun Qur'ani. In ya haɗu da kai sai ya ce, "Ka haddace Qur'ani?" In ka ce, "A, baka haddace ba," sai ya ce, "Wallahi barin ka akai." Sai malami yake ba da labari abin da ya faru. Baban yaron ya je ya samu wani malami ya ce, "Ina so ɗana ya yi karatun hadda, ya haddace Qur'ani, duk yadda za a yi amar ya haddace." Ya ce, "To ga shawara, ka nemi ɗaki da ban ɗaki a cikin, ba fita, ka kulle shi kawai ka bar shi ba fita." Aka ɗauko mutumin ka aka jefa shi cikin wannan ɗakin. Ya zata da wasa ne, ya yi kuka, ya sace, ya yi fushi. Aka ce masa kawai sai ka haddace Qur'ani za ka fita. Ana kawo masa abinci, ana mika masa ta window. Malami zai dawo ya shiga ya mar karatu ma ya ƙi. A ce, "Oho dai, kai dai sai ka haddace za ka fita." Ya kalli abin da gaske ake yi, dole dole ya fara karatu. Tun da safe in an zo an yi safa ɗaya, sai ya ce wa malami, "To don Allah an jima maka dawo in kara baka." Watanni kawai ya haddace, watanni. Ya za a yi a ce mutum baya karatun Kur'ani a matsayinsa na musulmi? Komin girmanka, duk wani tasuniya ka iya, duk wani labari za ka iya, duk wani wasika za a rubuto maka ka iya karantawa, baka iya karatun Kur'ani ba, baka ma zuwa wajen, shekaranka bai kai 30 ba, bai kai 20 ba, kai wai baka karatun Kur'ani, wai ka girma. Wallahi ƙalubale ne wannan. Galibi makarantun Kur'ani in ka je, musamman ma mu na nan yanzu, da kana fitowa hakan nan zaka galla matasa sai karatu. To saboda haka a yi karatu, a tashi karatu na addini a yi shi, wanda zamani yanzu ya zo ya canzu, akidu kala-kala suke zuwa. Akwai mutanen da kowa Allah ne a wajensu, kowa kuma da gaskensu suke yi. Mutanen da Allah suka ce Allah uku ne ma Allah ya kafirta su, amma ga wasu yau suka ce kowa ma Allah ne. A ɗauko maka abubuwan da baka sani ba, baka karatu, baka karatu sai musu. Wani ba karatu ba, wallahi ko wa'azi ya sauraro a rabonsa baya yi, ba shi da lokaci kawai. Mai kokori ne in azumi ya dawo ya je tafsiri. Neman kuɗi da kake gani, wallahi kaddara ne daga Allah. Allah ya ce ka nemi sababi ne, amma fa ka tuna a anguwanku kan a haife ka akwai masu neman kuɗi, kuma yanzu ma ka fi su samu. Dabara ka fi su, hikima ka fi su, iya kasuwanci ka fi su. To haka kai ma wani dole ya wuce ka. Yana da kyau mu nemi lokacin da za mu yi karatu, bayan asuba ne ko a sati. Ya za a yi? Duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kan karatu duk da girmansu da 'ya'yansu da matansu da kuɗinsu da bayinsu, amma za su dawo gaban ma'aiki su zauna su yi karatu. Haka suka bar duniya. Kai na yau a ƙarshen zamani ka ce wai kai baka karatu? A kai mummunan fahimta wallahi.